Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama kashi na 23 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Mama, dan Allah ki kwantar da hankalinki, ki daina daga hankalinki tunda Shatu ta bata yau sati guda kenan. Kin ki kwantar da hankalinki bare lafiya ta samu. Ita kanta Shatin ba za ta so ta dawo ta ganki a wannan hali ba. Fadila ke wannan magana a yayin da yaran suka zagaye ta kwance a gadon asibiti dan ciwon ya fi ƙarfin gida. A wahala mama ta ce, ta yaya ta za ta bata da ciki? Ni uwa in kwanta in yi bacci hankali kwance. A wannan zamanin na san wani irin hannu take, sannan me ya laifinta? Haƙuri, juriya ko kuma ƙarfin kaddara da ta fi ku. Ciwon nan ya jima yana damuna saboda hankali na bai taɓa kwanciya ba tun bayan abin da ya same ta, saboda kun ɗauki karan tsana kun ɗaura mata bayan ƙoƙarin da take yi wurin ganin ta koma normal rayuwarta, amma hakan ya gagare ku. Ƙwarai da gaske na yi mamaki saboda ba haka na tashe ku ba. Ban gina gidana kamar gidan kafirai ba. Akwai so, shakuwa, tausayi da juna tsakanin ku. Me yasa kuka yi mata haka? Me yasa kuka banzatar da rayuwarta? Ku ta yi wa laifi ko mahalicinta? Kun taba zama kun ce Aisha ba mu labarin abin da ya faru? Tunda ta ce Ismail ne ko karyata ta kuka watse. Kuka ne ya ci karfinta. Mama, dama damuwan nan na dankara a zuciyarta, yanzu ne take fitowa a hankali. Duk shiru suka yi cikin damuwa, tabbasin Aisha bata kashe mahaifiyarsu ba, abin da suka jima suna yi ba tare da sun san yana damunta sosai ba zai kashe ta. Hamid da ya fi kowa ɗaukan zafi, shi dai har yanzu bai ga aibin abin da ya ma Shatu ba, tunda ita ta ja komai. Yayin da Fadila da Mina duk jikinsu ya sanyi suka fara da na sani. Majid kamar sa ido yayi cikin wasuwasi, har ran shi yana kewar kanwar tashi, duk da sun fi shakuwa da Hamid, amma ita mai son su ce tsakani da Allah. Majid da dama shine bai taba tsanan kanwar tashi ba, ya ce, mama, menene takamaiman labarin ne da baku faɗa kowa ba daga ke har abban? Shiru mama ta yi kan tiryan tiryan ta fara ba su labarin abin da ya faru da shaidar Shati. Kafin ta gama, Fadila da Mina kuka shabe shabe, yayin da Majid da Majid idanuwansu suka kada suka yi jajir. Hamid kan ya rasa me zai ɗauka, ƙarya ce ko gaskiya ce Shati ta faɗa iyayensu, duk da shine babban aboki kan lalacewa komai. Sun jima cikin jimami kafin Fadila ta ce, Aisha, please ki yafe ni, ban kasance uwar da za ta yi supporting ɗinki ba komai da komai ba. Haka nan ban zame miki yar uwa da zaki yi kukan duk wani damuwa ki ba, sai na zama ni ce mai saki kuka. Ni ce na fi kowa uzura miki a mafi munin lokutan rayuwarki. Ina ma ina ma kai na Allah Ubangiji ya bayyana ki, karki mutu baki yafe mana ba Aisha. Ta karasa da kuka sosai. Mina ma hawayenta ta share ta ce, mama, dan Allah ki yi haƙuri, za mu gyara insha Allah. Ki yi ƙoƙari ki daidaita yanayin nan mama, saboda yanayin jikinki. Dan Allah, saboda ki ga yadda za mu haɗe kanmu nan gaba, ki yi ƙoƙari ki tashi. Majid ne ya ce, sorry mama, insha Allah za mu zama yanda kike so. Maimakon mu tausaya muku sai muka yi daɗa sa ku cikin damuwa a cikin yanayin da muke, ki yafe mana mama. Hamid ma da har yanzu zuciyar shi bai gama aminta ba ya ce, ki yi haƙuri. Mujib ya ce, mama, mun yi alkawari in har Ismail shi ya cutar da Aisha yar uwanmu, to za mu ɗauki mataki, domin kuwa kotu ce za ta rafa mu da shi. Ki yafe mana dan Allah abin da muka yi miki, ki sa mana albarka. Ajiya zuciya ta sauke tana share fuskar ta ce, Allah ya muku albarka ya bayyana mana da yar uwarku. Allah Ubangiji ya yafe mana gabaki ɗaya. Suka amsa da amin. Abba da ya dan jima cikin ƙofa ya karaso yana amsa da amin shi ma. Mama ta dube shi ta tabbatar shi ma ƙoƙari yake yi amma yana jinya a tsaye. Cikin sanyi ta ce, akwai wani labari ne? Ya ce, babu, sai dai kwamishina na police ya ce insha Allah za su iya ƙoƙarin su wurin ganin an binciko ta da yarda Allah. Waya Abba ce ta fara kara, duba ya sai ga abokin shi Malam Suleiman. Dagawa ya suka gaisa inda yake tambaye shi ya yanayin Aisha yanzu. Murmushin takaici kafin ya ce, ta bace malam. Subhanallahi, garin yaya? Malam Suleiman ya tambaya na Abba ya bashi labari da irin wahalar da ta sha kan bacewar tata. Malam Suleiman ya ce, tabbas aikin asiri ne, za mu dage mata da addu'a. Ku kwantar da hankalinku. Allah muka riƙe kuma shi zai kawo mana ɗauki. Magana sosai suka yi kafin suka yi sallama. Ta ɓangaren Arwa, zuwa yanzu ta gama fahimtar duk wani abin da ke faruwa, kasancewar ta miya zaka da wayo.
Ta san ita ba 'yar Sef bace. Papa ɗinsu sai dai babansu, sai dai ta rasa ita waye mahaifinta. Sannan ta san mahaifiyarsu bacewa ta a ranar. Haka ta kwana kuka wanda ba wanda ya san ta yi. Abin da ya shafi kwakwalwarta, yarinya karama ta gamu da abin da ya shafi ƙarfin tunaninta. Ta shiga confusion na ita yar wace ce, ga kewar yan uwanta da ke addabarta. Ta tuna ita take shige musu gaba a wurare daban-daban. Amma yanzu gashi babu mahaifiyarsu, kuma wanda ta zata mahaifinsu shi ma ba sa tare. Ranar kuwa da suka hada makaranta sai sun baka matuƙar tausayi saboda yadda suka rungume juna suna kuka. Yayin da Neha ta ki sam ta koma class ɗin su, duk yanda aka yi da ita sai ƙyale ta da aka yi a class ɗin Saruwa. Breakfast ma tare suka yi dukkaninsu. Ta ji daɗi sosai har ranta da ta ji Yakumbo ce ta ɗauke su. Ta san aka ware ta to fa Yakumbo na son ƙannan nata, ba za ta taɓa cutar mata da su ba. Da aka tashi da kyar suka rabu bayan Arwa ta rungume Uncle Suleiman da ya zo ɗaukan su, ta sha kukanta sosai. Kaɗan kaɗan abin da ke faruwa yake shafa Arwa ba tare da kowa ya sani ba. Har aka kai mama asibiti. Washe garin ranar da aka kai ta, bayan direba ya ɗauko ta daga makaranta, Baba Larai ta sa ta je wanka, ta kawo mata abinci. Kawai ɗan tsakura ta ba tare da ta ci na kirki ba, ta miƙe ta fice daga cikin gidan zuwa katon gadin ɗin gidan. Wuri ta samu ta zauna tare da kafa tagumi tana tunanin, to in papa ba shi ba ne babanta, wane ne? Ko rasuwa ye? Amma in har rasuwa ye, me yasa mami bata taba faɗa mata ba? Yarinya da tunanin abin da ya fi karfinta sai ta fara kawo lokuta da dama da za ta zo. Ya kumba ta hantare ta, mami ta rungume ta ta kuka tana neman yafiyarta. To ko dai da sauri ta daga kai jin an jefe ta da dutse. Kallon wanda ya jefe ta ta yi, Ismail ne yana tsaye nesa da ita, ya ce, "Ke rasa kunya, tunanin me kike yi ne da yarintarki?" Wani irin kallon tsana ta jefe shi da shi tare da sunkuyar da kanta. Matsowaye ya fara ce mata, "Bari in cinka tunanin mamanki ko na babanki? A washe fa baki san waye maman waye baban naki ba. Karki damu, in dai dan ita ce dama can ta saba yawanta ta ce bacewa ta yi." Wani irin kallo take mishi, kuka na shirin ƙwace mata, yace, "To ko dai tunanin waye mahaifinki ke? Dan a yanda kike da idanuwan nan naki tsaitsayen nan, na tabbatar kin gama fahimtar komai." Bata kula shi ba, sai dai tabbas maganganun shi na matuƙar tasiri a gare ta. Duk waye daidai kunnen ta ya ce, "Bari in baki sata amsa. Ke dai shegiya ce, baki da uba, saboda a yawon banza uwarki ta same ki." Yana kaiwa nan ya gaba yana waƙa, wadda bai gama fita daga gadin din ba ya ji ihun Arwa. Ko a jikin shi ya shige shi. Ihu ta dinga yi, hannunta rufe da kunnuwanta, wanda ihunta ya ja hankalin mai bawa fulawoyin gidan ruwa. Da gudu ya shiga gadin nan a tunanin shi ko maciji ne ya sare ta. Sai dai ina, duk yanda ya so ta mishi magana ta ki, sai kuka da ihu kawai take yi. Da sauri ya kira Baba Larai, ta zo, nan ma take motsi sai ihun da take kurmawa. Daga nan kuma ta faɗi sumammiya. Hankalin su ne mugun tashi, inda baba ta tura a kira Hajja. Hadari Hajja ta zo ta ɗago ta, jikinta tana kuka. "Me ke faruwa da iyalaina ne?" Taiwa kanta tambayar cikin kuka, duk zatanta aljanu ne suka bige Arwa. Ɗaukanta suka yi zuwa falon Abba, duk wani addu'a sun mata sai dai bata motsa ba. Da hanzari Hajja ta kira Abba, ruɗe sa aka kawo ta asibitin da mama take. Nan da nan suka wuce aka shige da ita emergency. A ɓangaren su Sef, tun a ranar ya tarkata ta duk wani abin da zai buƙata, suka wuce Abuja da niyyar shi da Kaduna kuma sai baba ya gani. Duniya sabuwa ga Zubi, ita kadai sai yanda ta yi da Sef, tana jin daɗi sosai a zamanta da shi, sai abin da take so. Gashi yana kafa kafa da ita saboda yanda duk aka cukurkuɗa mishi ƙwaƙwalwa da kuma yanda aka ɓarar mishi da cikinta, kullum sai ta mishi kukan munafunci, ita ba ta haƙuri, yana ɗora wa kanshi laifi. Da bai ce ta je ɗakin Shatu ba, da bata je ba, duk da hakan bata faru ba. Duk mutanen Sef na da, saboda mutuncin shi da san mutanen shi, yanzu babu, ya zama komai fada da masifa. Allah ya taimake shi bai samu matsala a aikin shi ba har yanzu saboda kwazon shi da tsoron Allah shi. Abinda Zubi bata sani ba, duk wanda suke tare da shi A da da yanzu ba sa tare saboda rashin mutuncin da take karta musu. Sun dukufa yi mishi addu'a da neman sauƙi a wurin Ubangiji, tunda su ma yayi musu a lokacin da suke da buƙata. A taƙaice dai Zubi na tsaka mai wuya domin addu'a ta ko'ina ake yi mata. Ta ɓangaren Shatu kuwa har yanzu ba su gana da baba ba saboda rashin lafiyar da take ciki. Lafiya ta ƙi isarta, kullum da ciwo take yi ni cikin ta kulle. Tun Jidda na yin jinya a gida suka dangana da zama asibiti wanda Hajja da yayi suke zariya kansu. Tsantsan soyayyar mutanen da suke mata duk da ba su santa ba, ba su san daga inda ta fito ba, sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Suna tausayinta cikin ransu matuƙa, duk da su asalinsu masu karamci ne da mutunci. Ta yi sabo sosai da iyayen marukan nata, sai dai daga baba har abba ba wanda ya taba zuwa, sai dai su gaisa a waya. In matansu sun zo, har sauran yayyin Jidda mata na zuwa, haka kannan Sharif sun zo sun koma da yake AUN suke karatu Yola. Shi kanshi Sharif duk abin da mai ciki za ta buƙata mara lafiya kan a faɗa mishi ya riga yi mata. Tausayinta ya matuƙar samun gurbi a zuciyar shi duk da ba su taɓa zama daga ita sai shi ya mata tambayoyin da yake so ba. Duk da ya san amsar ta ta wurin Jidda. Har yanzu fefar da ta rubuta sunan 'ya'yanta na wurin shi, in ya kalla sai ya ji kamar ya musu hawaye. Allah kaɗai ya san irin halin da suke ciki. Iyayenta ma kaɗai ya san suna cikin taraddadi, yayin da a can ƙasar ran shi tunanin mijinta ke ɗarsuwa a jikin shi. A jiki ta yi kyau ta murje, asalin kyanta da fatarta sun fito. Cikinta a inda yake yaron na cikin tsaka mai wuya da ke barazana da ran shi, suna tunanin kanta isa EDD ɗinta za su saka mata ruwan lebo ta haihu. Kawai shine abin da ya fi sauƙi, in ba haka ba zai iya rasa ran shi. A yanzu saura sati 2 ta shiga watan haihuwarta. Tunda likita ya fito, Majid, Mujib, Hamid da Abba suka tasa shi a gaba suna jiran jin me ya faru da Arwa. Hajji da ta buga tagumi cikin tunani bata ma san likitan ya fito ba, gumi ya share cikin tausayawa Arwa. Yace ku yi haƙuri, Khadija na cikin hali wanda ya taba mata ƙwaƙwalwa. Tabbas akwai wani abu da ya faru da ita wanda ya fi ƙarfin tunaninta. Ya haɗu kuma da ta jima cikin damuwa da matsawa a kwakwalwarta da tunani. Yanzu haka ta farka, sai dai mun mata allurar bacci. Za mu ci gaba da yi mata allurar saboda firgita da ta yi da ihu da take yi. Za mu ci gaba da bincike, Allah ya bata lafiya. Yana kaiwa nan ya wuce. Tashin hankali dai wannan family din suna kan gani. Duk sun shiga damuwa. Da kyar Hajji ta karasa wurin ta yayin da Mujib ya bi bayan likitan dan karɓar magunguna. Abba da Hamid suka koma wurin mama. Majid ya bi bayan Hajja a ɗakin aro ɗaya. Mama ta tambayi Abba ya jikin Arwa. A sanye ya faɗa mata abin da likitan ya faɗa. A nan ta sa kuka kenan kwakwalwar Arwa ta shiga cikin wani yanayi abin da ke faruwa. Akwai abin da ta ji da zai ƙara burkita kwakwalwarta. Tana son ta gasgata abin da zuciya take faɗa mata, amma kuma tana turewa. A nan mama ta tabbatar da kanta dole ta samu lafiya da izinin Allah, saboda ba za ta iya zuba ido family ɗinta na ci gaba da taɓarɓarewa ba kamar yadda Mujib ya faɗa. Dole in Ismail na da sa hannu kan wannan abin da ke faruwa, dan sun san shine mabuɗi, to fa ba za ta yarda ba, ko sama da ƙasa za ta haɗe. Dole ne shari'a ta raba su, domin kuwa ba za su ci gaba da zama a haka ba. A ranar kuwa ta nemi aka sallame ta, duk yanda ta so Hajja ta hakura ta koma gida, ita za ta yi jinya a ruwa, Hajja ta ki, haka ta ƙyale ta suka koma gida. Bayan in sun isa ta daga waya ta kira Kumbo don su kuma tattaunawa. Ta ji lafiyar yaron ta kuma faɗa mata Arwa ba lafiya, duk da ta san ba san ta take yi ba. Ringin na ƙarshe Yakumbo ta amsa cikin kuka da tashin hankali wanda ya tsorata mama. A ruɗe take tambayar Yakumbo me yake faruwa, sai dai ina alamu ya nuna bata ma san ta ɗauki wayar ba. Kashewa ce tana neman izinin Abba na zuwa gidan Yakumbo. Take ya bata izini ya ce ta je, sai dai ta je da direba, nan suka fice tare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanif nake cewa ai saurare lafiya.